Sunana Badamasi Yawo 'Yan Tumaki, kuma ni ne babban darakta mai kula da hukumar da ke lura da yadda ake safara da kuma yadda ake ba da kwangiloli a ƙasar a jihar Katsina.
To, ga mu Kano, ban san me muka zo kuma me aka tattauna, sannan kuma me aka faɗa musu.
Wani taro ne da ya ƙunshi bita akan yadda ake tsare-tsaren ayyukan gwamnati, musamman yadda ake kasafa kuɗaɗen da za a kashe wajen abin, wato ma'ana yadda ake fiddo da kuɗin da za a kashe a kwangila ko aikin da za a ba da. Shi ne wannan taro ya ƙunsa. Yaya za a tsara, wani za a costing, ta yaya za ka ga me ya kamata ka baiwa ayyuka, nawa ne ya kamata, yaya za ka yi kawo tsare-tsare, me da me da me da me ya kamata ka hiddo har ka samu ka tabbatar da cewa dukkan abin da wannan aiki ke buƙata an tsaro shi kuma an ba shi farashin shi, domin idan aka tashi ayyuka a ba da farashi mai kyau ba tare da an samu wani tangarɗa wajen aiwatar da shi ba. Wannan shi ne maƙasudin wannan taro na yau.
To, a matsayinka na ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki na ɓangaren gudanar da ayyuka, kamar me aka faɗa ma mahalarta taron?
To, mun dai abu kamar yadda na ce, an faɗa musu yadda dukkan yadda ake tsara bill of quantity, wato shi ƙisidar da ake buƙata wajen sanin me ayyuka, wani nawa aiki yake buƙata, kuma da me da menene ne za a yi a wajen aika, ya ka za a kasafa shi, yaya za a tsatsamo abubuwan duk da yake suka ya shafi aikin ne ya kasance abin. Saboda kamar misali a ce aikin hanya, akwai abubuwa da yawa shi da za ka yi la'akari da shi kafin ka san cewa ya za ka samu sanin nawa ne kake buƙata ga ayyukan hanyar nan, kuma me da me da me kake so don hanyar nan ta yi ƙwari saboda motoci da kuma irin na'urorin da za su bi ta ba tare da sun rushe ba.
To, a matsayinka na shugaba na hukumar ka, kuma a game da jawaban da ka yi, kamar ya kuke zaɓar waɗanda suka cancanta a ba kwangila, kuma ya kuke sa ido wajen ganin cewa an yi kwangila yadda ya kamata?
Yawa, to kamar yadda dai na ce, shi dai a lokacin nan ake tattaunawa na faɗa musu shi akwai abubuwa da yawa da ake la'akari da shi wajen zaɓar ɗan kwangila. Na ɗaya dai shine cancanta shi wajen wato kasancewa yana da dukkan fasaha ta yin ayyukan nan. Daga nan nawa ne yake buƙata daga yin ayyukan nan. Daga nan kuma menene ne ya experience ɗin, wato abubuwan da yake da ya mallaka daga da baya wanda zai taimaka mai na aiwatar da ayyukan nan. To irin waɗannan abubuwan su ne ake tattarawa a ga cewa ta yaya za a samu wanda ya dace a yi abin. Daga nan duk ka tattauna sai aka ga kuma nawa ne shi ya kawo a matsayin abin da yake buƙata a bashi kafin ya yi kwangilar nan. To duk ana don in aka tantance ana buƙatar wanda yake kuɗi mafi ƙaranci, amma kuma in ya mallaki abubuwan duk da ake buƙata ta hanyar fasaha ɗin, ta hanyar kasance yana da ƙarfin aikin nan ta kuɗi da kuma abubuwa, to sai a kuma lura nawa kuma yake buƙata.
To, kamar nawa, ta ya kake ganin wannan taro da aka yi zai inganta yadda ake bayar da kwangila da kuma samar da ayyuka?
Ƙwarai da gaske zai inganta, saboda kamar yadda na kafin wannan lokaci ai kawai ana samun wasu lokuta da za ka cewa ɗan kwangila saboda yana son ya samu, tunda an ce ai mafi wanda ya kawo abu mafi ƙaranci, wanda ya kawo farashi mafi ƙaranci shi ake ba. To za ka cewa ba zai damu da menene kasuwa take buƙata ba, zai kawo mafi ƙaranci. To yanzu wannan abubuwa da aka koya mana, mutane za su yi amfani su ga cewa shin abin da ya kawo lalle ya yi daidai da abin da ke kasuwa ta ƙunsa, shin aka ba shi wannan abu zai iya aikin nan, koko kawai dai ya kawo ne don yana son ya ci, a ce ya ci kwangila, daga baya kawo ƙorafin cewa yana buƙatar ƙari ko kuma ya ma ba aikin. To wannan taro ne ya ba mu damar da za mu san abin da ya kamata a ba ɗan kwangila ya ayyukan nan ba tare da ya dawo cewa yana buƙatar ƙari. Kuma wannan zai kare jiha daga samun matsaloli wajen aiwatar da ayyuka, musamman ya amfani da abubuwa wanda ba su dace ba, Wanda ba su da aminci, abubuwa da wanda ba su da aminci, saboda in kama ɗan kwangila kuɗin da ba su iya yi mai aiki, abin da zai fara tunani shine bari ya so abubuwa wanda ba su da aminci daidai kuɗin da abin nan. To da ƙarshe za ka ce an yi kwangilan mara amana. To amma taro na yau ya nuna mu cewa a tun daga farko ga abubuwan da ya kamata mu sani da wannan aiki na buƙata. Idan ɗan kwangila ya zo, za mu yi amfani da wannan mu ga cewa a ya ƙunshi duk abubuwan da ake buƙata, kuma farashin da ya kawo lalle ya yi daidai da abin da kasuwa ta kunsa kafin a bashi, don duk a tabbatar da in aka bashi za a samu ingantaccen aiki.